Rundunar sojin Najeriya ta musanta kashe fararen hula sama da 100 a jihar Zamfara. Ministoci huɗu a Birtaniya sun yi murabus sakamakon gazawar gwamnatin Starmer. Hezbollah ta buƙaci gwamnatin Labanan da ta ƙaurace wa shiga tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila. Rundunar sojan Najeriya ta musanta zargin da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke yi na kashe fararen hula sama da 100 a ƙarshen makon da ya gabata a jihar Zamfara. Ƙungiyar Amnesty International dai a wata sanarwa da ta fitar ta ce dakarun sojan Najeriya sun halaka fararen hula akalla 100 a wata kasuwa da ke yankin Tumfa a jihar Zamfara. Kazalika, wani jami'in ƙungiyar Red Cross a jihar, Ibrahim Bello Garba, ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AP mutuwar mutane akalla 80 a ƙauye guda tare da shaida jana'izar su. Shi ma daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Isa Sunusi, ya ce galiban waɗanda aka halaka 'yan mata ne da kuma ƙananan yara. Mai magana da yawun sojojin Najeriya, Manjo Janar Michael Onoja, ya musanta zargin halaka fararen hulan, inda ya ce sun kaddamar da farmaki ne kan 'yan ta'adda a yankin kuma suna ci gaba da samun nasara a ƙoƙarinsu na murkushe 'yan bindigar. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na zargin rashin samun cikakken bayanan sirri na kai hari tsakanin sojojin saman Najeriya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama bisa kuskure. Rahotanni daga birnin London na Birtaniya na cewa ministoci huɗu sun yi marabus a gwamnatin Keir Starmer, inda suka bi sahun 'yan majalisar dokokin ƙasar akalla 80 na jam'iyyar Labour da ke kiraye-kirayen murabus ɗin firaministan. Wasu daga cikin fitattun ministocin da suka ajiye aiki sun haɗar da Jess Philip da ministan lafiya Zubir Ahmad da ta muhalli Miatta Fahnbulleh. Starmer dai na ci gaba da faɗi tashin samun goyon baya daga mambobin majalisar dokokin ƙasar tun bayan yankar ƙauna da kuma rashin nasara da jam'iyyar Labour ta fuskanta a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Shugaban mayaƙan Hezbollah na Labanan, Na'im Qasim, ya buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ƙaurace wa shiga tattaunawa ta kai tsaye da hukumomin Isra'ila, inda ya buƙaci ci gaba da taɓa alli ta bayan fage. An dai shirya tattaunawar kwanaki 2 tsakanin Labanan da Isra'ila a birnin Washington DC na Amurka domin warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen na tsawon watanni 2 tun bayan ƙirƙirar ƙasar ta Isra'ila 1948. Kasim ya ce batun makaman da Hezbollah ta mallaka matsala ce ta cikin gida, kuma ba abu ba ne da ya kamata a tattauna shi a wajen taron Washington DC ba. Gwamnatin Labanan dai ta buƙaci kwance ɗamarar mayaƙan wato yaƙin Hezbollah, makaman yaƙin Hezbollah, tun bayan ɓallewar yaƙi tsakanin mayaƙan ƙungiyar da dakarun sojin Isra'ila. Firaministan, ko kuma na ce ministan lafiya na Labanan, Rakan Nasiruddin, ya shaida wa manema labarai cewa sun samu rahotannin mutuwar mutane akalla 380, yayin da 1,122 suka samu raunuka tun bayan tsagaita buɗe wuta. Ya kara da cewa a jimlace mutane kimanin 3,000 ne tun bayan fara yaƙin suka mutu, yayin da wasu mutanen kimanin 9,000 suka samu raunuka. Tsohuwar ministar harkokin wajen Ecuador, Maria Fernanda Espinosa, ta sanar da aniyarta ta tsayawa takarar shugabancin kujerar sakatare janar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Espinosa ta kasance ta biyar da ta nuna sha'awarta ta tsayawa takarar shugabancin kujerar majalisar. Mai magana da yawun zauren majalisar, Lanis Collins, ta ce sun karɓi sunayen mutum huɗu da suka haɗar da Michelle Bachelet na Chile da Rafael Grossi na Argentina da Rebecca Grynspan ta Costa Rica da kuma Macky Sall na ƙasar Senegal. A ƙarshen wannan shekara ta 2026 ne dai wa'adin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, zai zo ƙarshe. Ƙasashe da dama na ci gaba da kiraye-kirayen baiwa mata dama a karin farko domin jagorantar Majalisar Ɗinkin Duniya. To, ƙarshen labaran kenan, gare ki Fauziya.
To a gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ba zai yi murabus ba daga kan karagar mulki duk da kiraye-kirayen da ake masa na yin murabus. Muna tafa da shirye-shiryen ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi. Amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun tsaro. To a wani abin da ka iya kaiwa ya zuwa ta'azzarar rashin tsaro a yankin Sahel, ƙasar Amurka ta ce ƙungiyar ISIS ta ta'adda ta yi hijira zuwa nahiyar Afirka. Wani rahoto na dabarun tsaro na Amurka a wannan shekarar ya ce kama daga yankin Sahel ya zuwa tafkin Chadi da ma ragowar ƙasashen da ke yammacin Afirka suna kallon tururuwa ta wato mambobin ƙungiyar ta ISIS a nahiyar ta Afirka. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ko a cikin wannan mako da yi sai da ta kai ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu naɗa wani sabo na mashawarcin tsaron cikin gida da nufin tunkarar annobar rashin tsaro da ta'addan da ke ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma wasu bayanai na dabarun tsaron ƙasar Amurka da na cewar rashin tsaron da ke a ɗaukacin yankin Sahel da ma tafkin Chad a yanzu na da ruwa da tsaki da kurarar 'ya'yan ƙungiyar ISIS ta ta'adda da ƙasashen Siriya da Iraki ya zuwa yankin Sahel da tafkin Chadi da ma ɗaukacin ƙasashen da ke a yammacin Afirka. Janye sojojin yammaci na duniya da ya jawo gibi cikin batun tsaro a jamhuriyar Nijar. A yayin kuma da ake daɗa kallon mabaya ta ƙungiyoyin ta'adda cikin gida ga ƙungiyar ISIS ɗin. A nan a tarayyar Najeriya dai an riga misali. Tuni aka fara ganin alamun tasiri na ayyuka na ƙungiyar ISIS ɗin a sassa daban-daban cikin ƙasar a halin yanzu. Munir Falagirke dai na bin diddigin rashin tsaro a jihohin Sokoto da Zamfara da ma jihar Kebbi a sashen arewa maso yammacin ƙasar.
Lakurawa waɗanda suka bayyana tsakanin Najeriya da Nijar, musamman a jihohin Sokoto da Kebbi. Galibinsu za ka ga farare ne, 'yan Azawad ne waɗanda suka fito daga Mali da kuma wani yanki na Algeria da kuma Nijar ɗin. Ba abun mamaki ba ne idan an kuma samun wasu Larabawan daga Siriya waɗanda 'yan ISIS ne sun fantsama guraren da aka fi ganin ta'addanci yana da tasiri sosai, musamman kudancin Sahara Afirka da kuma yammacinta da kuma wani yanki na gabacinta.
Ko bayan yankin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya da can ma tsakiyar ƙasar da ana kallon sauyin fasalin tashi na hankalin a jihohi irin na su Naija da Kwara da ma jihohin Kogi. Mahmud Salihu ɗan tata daina bin diddigi na ayyukan rashin tsaro a wannan yanki.
Bakin bodan ƙasar Benin Republic da Kwara, za a gan cewa yanda suke hita, yanda suke shigowa, za a gane ba irin operation ba ne na 'yan ta'addanci na cikin gida. Kuma abun ya kasu ne da yawa. Akwai masu ba su makami waɗanda suke kamar fararen, to yawanci in sun ka zo ba a ganin su, nan da nan suke su fita ta bakin bodan su tahi.
Ƙungiyar ISIS ɗin da ta faru a Iraki a shekara ta 2003 da sannan hankali ta bazar santa a yankin Sahel tare da haihuwa ta ƙungiyar ISWAP da ke a yammacin Afirka da kuma ISGS da ke kula da ɗaukacin Sahara. Wata ƙididdiga ta shekaru 2 baya dai ta ce sama da kaso 50 cikin 100 na mutane sama da 7,500 da ta'adda ta kashe a cikin yankin Sahel to sun mutu ne a hannun yaya na ƙungiyar ISIS ɗin. Kabiru Adamu dai ƙwararren cikin batun tsaro na yammacin Afirka da kuma yake faɗin kwararar ISIS ɗin na iya mai da ƙasashen yankin irin nasu tarayyar Najeriya matattalar faɗa tsakanin yaya na ƙungiyar da manya na ƙasashe na duniya a nan gaba.
Ƙasashe kamar ƙasar Amurka na iya shigowa su yi amfani da kasancewa wannan ƙungiyoyin su dinga kai har-hare kamar yadda muke gani a Najeriya. Akwai yiwuwar cewa Amerika tana iya mayar da sansaninta a wani yanki na shi wannan yanki na Sahel a cikin ƙasashen da sauran ƙasashe ma, misali nahiyar Turai. Barbarewar iko na ɓangarori na gwamnati, misali irin ayyukan da suke yi da ƙarfin da suke da shi, wayannan ƙungiyoyi suna ƙara rusar da shi.
Haɗin ƙawancen ISIS ne da ya kai ƙoƙarin ƙwace iko a ƙasar Mali a cikin watan jiya. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu, daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, na kuma fara da tambayar sa koya su masana ke kallon yadda ƙungiyar ISIS ta ke zafafa hare-harenta a ƙasashen yammacin Afirka, musamman ma a yankin tafkin Chadi.
Abu na farko, yadda yankunan Afirka suka kasa haɗa kansu wajen yaƙar ta'addanci da murya ɗaya. Abu na biyu, gazawar da hukumomin shige kula da shige da fice wanda ake cewa na kwastam na yadda ake kaiwa da komowa da jirage na ruwa da kuma wata samaniya waɗanda Ba a lura da ƙa'idoji da tsare-tsaren da ya kamata a kansu. Abu na uku, watsuwa da wanzuwar makamai wanda yake ba shi da ƙa'ida, ba shi da tsari. Abu na huɗu, taɓarɓarewar mu'amalar siyasa a tsakanin hukumomin da suke mu'amala da juna a waɗanda suke na wannan ƙasashen.
To amma dakta, wasu daga cikin ƙasashen nan da suke fuskantar matsalolin nan na mayaƙan ISIS har da ƙasashen da sojoji suke jan ragamar su kamar irin Mali da Burkina Faso, kuma ita a Chadin ma wannan ƙungiya tana musu mummunan ɓanna. Shin kasawa ce ko dai ƙungiyar ce tafi ƙarfin hukumomin ƙasashen nan?
Kasawa ce, ba ƙungiyar ce tafi ƙarfin ƙasashen ba. Domin ko da ƙasar Najeriya da dukkanin ƙasashen, kowace daga cikin ƙasashen tana da yanda za ta yi in ta yi da gaske. Shugabannin ne waɗanda babu shugabancin da ba zukatan ƙaunar ƙasashe a cikin rayukansu. Suna da burace-burace ne na zama 'yan amshin shata sakamakon satar dukiyar ƙasa, handama da babakere, ɗebe-ɗebe da sace-sace da suke na dukiyoyin ƙasashen, kuma ba su da inda za su ajiye su a ƙasashen nasu, sai sun kai wa waɗancan ƙasashen da suke da wannan manufa da burace-burace a cikin su ƙasashen nasu.
To dakta, ta ina ƙungiyar nan nema ke samun kuɗaɗen shiga da makamai da take faɗaɗa da'awarta har zuwa wasu yankuna ne?
To akwai hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko, tasirin adawa na siyasar cikin gida da ke damun ya zama takunkumi wanda aka kasa kwance shi a cikin su ƙasashen. Abu na biyu, ƙwace da suke yi ta hanyar amfani da tafkin Chadin da kuma satar ma'adanai, suna kuma sayarwa ana yin ban gishiri in ba manda da kamfanonin da suke kawo musu makamai. Abu na uku, tasirin cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere. Abu na huɗu, lalacewar taɓarɓarewar gudanar da shari'a a cikin waɗannan ƙasashen. Abu na biyar, wato su waɗannan ƙasar, abin da zai baki mamaki, sau da yawa suna kashe jami'an tsaro waɗanda aka horar tsawon shekaru, tamkar yadda mai tafiya yake ya taka ƙafar shi ya murje kiyashi.
To dakta, wasu za su ce shin ya za a magance wannan matsala ce ta taɓarɓarewar tsaro, musamman ma da ake ganin akwai yiwuwar ita IS ta faɗaɗa zuwa yankunan Najeriya ta tsakiya ko kuma zuwa ƙasashen Benin da Togo. Akwai wata shawara da zaka ba hukumomin?
Shawara guda biyar ce. Na farko, dole ne ƙasashen sai sun yaƙi cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere. Dole ne sai sun samar da tsarin da zai gyara shari'a a cikin ƙasar. Dole ne ƙasashen su dawo su rungumi tsarin ya za su yi su haɗa kansu, ya zama suna da manufa guda ɗaya ta tunkara da kuma yaƙar al'amuran ta'addanci. Shawara ta huɗu shine yin kan mai uwa da wabi, babu sani babu sabo, don a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Shawara ta biyar, dole ne su amfani da dabaru da alfarma da baiwar da Allah ya yi wa 'ya'yan ƙasashensu na cikin gida domin samar da ƙirƙire-ƙirƙire waɗanda za su daina dogara da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere na ƙasashen ƙetare.
Dr. Yahuza Ahmad Getso kenan, masanin tsaro a Najeriya. Da haka kuma muka ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, inda ofishin ministan kula da harkokin tsaron cikin gida ya gabatar da wani sabon kundin tsarin karkasa yankuna ga majalisar mashawarta ta ƙasar domin nazarin ayyukan da ƙwararru suka yi wanda suka gabatar da nasu shawarwarin ga hukumomin na Nijar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Masana a wannan fanni na karkasa yankuna da kusantar da hukuma zuwa ga al'umma sun gabatar da shawarwari da suka kumshi tsarin jihohi 19 maimakon guda takwas da ake da su, da gundumomi 82 maimakon 36 da ake da su a ƙasar ta Nijar, wanda cewar Abdulkarim Amma Asa, babban daraktan kula da harkokin gurguso da hukuma zuwa ga al'umma da ke ofishin ministan kula da harkokin cikin gida na Jamhuriyar ta Nijar. Idan har aka aminta da wannan tsari da suka gabatar, to zai iya taimakawa ƙasar ta Nijar sosai da ma al'ummar ƙasa.
Yanda kake da hukuma kusan ka kahi samun sauƙin abubuwan da kake so, amma in sai ka yi kilomita 100, 200 ka tai ka ga hukuma, kaga akwai matsala. To wannan ne muke so mu karya, ya zamanto duk inda ka juya akwai hukuma wadda za ta biya maka buƙata, ta shaye maka hawayenka, ka kai kukanka kuma a saurare ka. Kakin mu yi wannan nazari sai da muka diba abubuwa da damawa kamar wanda suka shahi yawan al'umma, faɗin ƙasa, matsalolin tsaro wanda yankin yake fuskanta, tattalin arziki, noma da kiwo, zamantakewa al'umma da tarihin jama'a.
Wannan kwamiti dai na ƙwararru ya zauna tsawon lokaci yana gabatarwa mashawarta, wanda su ne wakilan al'umma na ƙasa, aikin da ya yi na kalkasa yankuna domin su duba su kawo nasu gyara kafin ake gabatar da shi zuwa ga magabata na koli, inda idan su ma sun gabatar da nasu gyara a amince da shi. Madan Abba Gana Fatima ɗaya ce daga cikin mashawarta da suka samu ganin wannan tsari.
Ni ra'ayina abu mai kyau ne, don ban ga ba abin da aka kawo wanda ba zai ƙara al'umma ba. Ko da za a kawo ɗan gyara cikin shi, kaɗan ne za a kawo. Kaman sun san buƙatun al'umma, sai a je a nemi mutane su zauna ilmanta a kan shi, su tattauna, su yi tsari, sai su kamo mu kuma a nan CCR, sai mu duba mu gani wannan abun akwai ɗan gyaran da zan mu kawo, ya yi ko bai yi ba.
Shi dai wannan sabon tsari na kalkasa yankuna ya danganta da tsarin al'adu na 'yan ƙasar ta Nijar, tarihinsu da kuma batun zamantakewa. Wanda a cewar Alhussaini Shehu, mai fafutuka a fannin raya al'adun Abzinawa a ƙasar ta Nijar zuwa ƙasashen ƙetare, kuma mamba a majalisar mashawarta ta ƙasar ta Nijar, ya ce lamarin zai ƙara musu ƙwarin gwiwa a kokowa da suke ta tallata al'adun ƙasar Nijar a zuwa ƙasashen waje.
Yau Azawak, for example, an ɗauko Azawak za a maida shi region wanda yake an kaddabi carte kin Niger, sai ka ga kowa yana wuri shi, sai ka ga kowa yana cikin tarbiyyar shi, yana cikin al'adodin shi. Yau a cikin duniyan nan babu inda ba mu zuwa mu kwatanta ma ko ina, a Europe, a Asia, a America, mu kwatanta musu kai mu ha muna da al'adodinmu kuma muna riƙe da su. Yanzu mun kai awa 3 yanzu ana magana, amma babu wanda zai ɗauko zancen da nan bai yi ba, nan ku yanka da yawa, nan ku yanka kaɗan. No, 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 abun komi yana wurin shi yadda ƙasar tamu za ta ci gaba.
A shawarwarin da aka bayar, an sauya sunayen jihohi da dama waɗanda ake ganin sun dace da tarihi da al'adun al'ummomin ƙasar, kamar misali jihar Abzin da Kawar yankin Agadas, da jihar Mangari da Komadugu a yankin gabashin ƙasar ta Nijar, da jihar Gobir da Katsina zuwa Daura duk na ƙasar Nijar, da kuma jihar Arewa da Zigi, Majiya, Isa da jihar Adar, wanda dukkaninsu sunaye ne na tarihin yankuna da idan aka aminta da su, to za a samu sunaye sabi na jihohin ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a Ghana kuwa, shugaba John Dramani Mahama ne ya rattaba hannu kan kudirin dokar sake fasalin ilimin shari'a ta shekarar 2025 ya zama doka, inda ya gwargaza wani tsari na tsawon shekaru 66 da ma'aikatar shari'a ta Ghana ta yi da ya shafi aikin lauya. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Sha'awar cewa "Objection, my lord" ko kuwa da wani rajin na daban a ɓangaren shari'a da adalci bai ga hasken rana ba tsawon gwamman shekaru 6 yanzu a Ghana, har ma da ƙarin wasu shekarun 6, sakamakon tun lokacin da aka kafa shi a shekarar 1958 makarantar shari'a ta Ghana ita ce ɗaya tak cibiyar da ke da izinin gudanar da kwas ɗin ƙwararrun doka ko kuwa lauya wanda ake buƙata don hawa kujerar lauyoyi na Ghana da ake kira Ghana Bar, wanda kuma ya kawo ƙarshen bayan rattaba ƙudurin zuwa doka na neman sauyi da shugaban Ghana John Dramani Mahama ya yi, kuma ya ce ba don takaitawa da tsara ilimin shari'a da kuma tabbatar da ilmantarwarsa ga tsari mafi ingancinsa a wannan fannin kaɗai ba, amma kuma don buɗe ƙofar dama ta fuskar ilimin shari'a a Ghana. Wannan ƙuduri na musamman ya kasance wanda da yawa daga cikin lauyoyi masu fafutuka suke hankoro, kuma don haka mun rattaba shi. Sabuwar dokar ta buɗe ƙofa ne ga jami'o'in da aka amince da su su ba da shirye-shiryen ƙwararru da ƙwarewa ɓangaren shari'a da doka, haka da cimma gaci ga neman sauye-sauyen da masu fafutuka da malaman shari'a suka yunkura tsawon shekaru da yawa suna yi, suna masu cewa tsarin da ake da shi ya haifar da cikas ga aikin shari'a a ƙasar. A bisa hakan ne ma Attorney General, kazalika ministan shari'a a Ghana, Dr. Dominic Ayine yake cewa:
We'll also start the process of accreditation.
Za mu ba da lasisi ga makarantun shari'a waɗanda za su gudanar da kwas ɗin aikin lauya ga waɗanda ke da matakin LLB da sha'awar rubuta jarrabawar hawa benci na lauyoyi, kuma za mu yi tanadin kasafin kuɗi don aiwatarwa a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2027.
In the 2027 budget.
Sai dai duk da faɗan shugaba Mahama cewa an tsara dokar ne don yin abubuwa biyu lokaci guda, kula da inganci da faɗaɗa damar shiga ɓangaren shari'a, tambayoyi da dama ne akwai na koshin a iya cewa an miƙi Hanyar rage daɗaɗɗiyar matsalar cunkoson da makarantar shari'a Ghana ke fuskanta, kuma ba wai 'ya'yan masu ido da kwalli ko kuwa nasaba da 'yan siyasa kaɗai ne za su iya samun damar ba, da makoshin kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu. Muhammad Kabir Umar, lauya mai zaman kansa, ya yi mani tsokaci.
A mahanga na mu almajirai na law da kuma lauyoyi, muna cewa inda zance ne na reform, ma'ana a sake inganta shi, to wannan abu ne mai kyau sosai. A kwana a tashi mutum na sake al'amura da yawa a cikin rayuwarsa. Yasa gaskiya ina ga abu ne mai kyau wanda yake an yi, inda gaskiya neman a faɗaɗa karatu.